Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Talata 26 ga watan Zulƙida na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta biya bashin dala biliyan 11.6 na ayyuka a shekarar 2026. Gwamnati ta baiwa jami'o'i izinin dakatar da dukkanin ɗalibin da aka same shi yana mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Aƙalla 'yan ta'adda 300 aka kashe a sabbin hare-hare da aka gudanar a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, an kashe fararen hula 50 a wasu hare-hare da 'yan tawaye suka gudanar a kudancin ƙasar Congo. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Cibiyar da ke kula da harkokin yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa adadin yaran da ba su zuwa makaranta a Najeriya bai kai ƙasa da miliyan 15 zuwa 18 ba. Ministan Ilimi Tunji Alausa ya bayyana haka a lokacin da yake hira da wani gidan talabijin a cikin shirin su na siyasa. Ya ce gwamnatin tarayya ta gudanar da wani ƙwaƙƙwaran bincike akan gano adadin yaran da ba su zuwa makaranta a faɗin ƙasar nan. Ministan ya ƙara da cewa yanzu haka ya maida yara sama da miliyan 1 sun koma makaranta a tsakanin wata 30 da fara wani shiri akan yaran. Kamar yadda ministan ya bayyana, ya ce gwamnati ta gudanar da wani bincike a wasu yankuna domin sanin adadin yaran da ba su zuwa makaranta. Alausa ya ba da misali akan bincike da aka gudanar na yara a jihar Kaduna, ya ce a farkon bincike an gano yara sama da miliyan 1.8 ne ba su zuwa makaranta, amma yanzu adadin ya ragu zuwa 700,000. Haka ma ministan ya kara da cewa an gudanar da wannan binciken a wasu jihohi da suka hada da jihar Akwa Ibom, wanda aka same ta da adadin yara kaɗan wanda ba su zuwa makaranta. Ana sa ran gwamnatin tarayya za ta biya bashin dala biliyan 11.6 na ayyuka a shekarar 2026, wanda ya yi kusan rabin kuɗin harajin da yake shiga na gwamnati a shekara. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a taron manyan ƙasashen Afirka da yake gudana a Nairobi da ke ƙasar Kenya, inda ya ce tsarin kashe kuɗaɗen da ƙasashen Afirka suke yi ya ƙaru, wanda ya kawo koma baya a harkokin ci gaba a nahiyar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar yaɗa labarai da tsare-tsare Bayo Onanuga ya bayyana cewa Tinubu ya ce Najeriya za ta kashe dala biliyan 11.6 wajen biyan bashin wasu ayyuka a shekarar nan, kuma ya ce manyan Najeriya sun nuna damuwarsu akan dole sai an kirkiro da wasu hanyoyin da za su kawo ci gaban ga tattalin arzikin ƙasar nan. Ƙididdiga ta nuna cewa akalla 'yan ta'adda 300 aka kashe a wasu sabbin hare-hare da aka gudanar a yankin arewa maso gabashi da arewa maso yammacin ƙasar nan. Kuma an ƙwace makamai da dama da kayayyakin sadarwa da man fetur da abinci da kuma abubuwan fashewa. Kwamandan shiya ta biyu na dakarun haɗin kai, Birgida Janar Beyidi Martins, ya bayyana wa manema labarai haka a garin Damaturu. Ya ce a arewa maso gabashin ƙasar nan dakarun sun kashe 'yan Boko Haram sama da 250 da 'yan ƙungiyar ISWAP a wasu hare-hare da suka kai a jihar Yobe da kuma kudancin jihar Borno. Ya kuma ƙara da cewa dakarun sun kuma gudanar da wani samami a maɓoyan 'yan ta'adda da ke yankin Timbuktu da Tillara da Kafa da Abba Gajiri da kuma Mai Sani. A ɗayan ɓangaren, mai magana da yawun jami'an fansan yamma Lieutenant Colonel Aliyu Danja ya bayyana cewa dakarun da ke arewa maso kudanci sun kashe 'yan ta'adda 70 a wani hare-hare da suka kai a sama da ta ƙasa a ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara. Ya ce hare-haren an yi shi ne a sansanonin da manyan 'yan ta'adda suke ɓoyewa a ƙauyen Tumfa. Ƙungiyar malaman jami'o'i sun kalubalanci gwamnatin tarayya da na jihohi akan yin ƙarya wajen ƙin sanya tsarin gwamnati da ta fitar a watan Disambar shekarar 2025 kamar yadda aka tsara a zaman da suka yi. Shugaban ƙungiyar ta ASUU Christopher Piwuna ya bayyana haka a lokacin zaman manyan ƙungiyar da ya gudana a garin Yola da ke jihar Adamawa. Ya ce yawancin batutuwan da aka tattauna a zaman har yanzu an kasa cimma matsaya akan lamarin. Ya kuma bayyana abubuwa kamar su ƙarin kashi 25 zuwa 30 na kuɗin arrears ɗin ma'aikatan da kuɗin arrear na ƙarin girma da kuma mayar musu da kuɗaɗen da aka cire da kuɗin da ake cire musu Na ƙungiya da na kuma kuɗaɗen da ake cire musu na fansho da sauran wasu buƙatunsu. Piwuna ya ƙara da cewa yanzu haka gwamnatin tarayya da na jihohi sun riƙe wa ƙungiyar ta ASUU aƙalla sama da naira biliyan 5.2 na kuɗin arrears da ba a biya su ba, kuma ya ce rashin biyan zai iya haifar da tafiyar ƙungiyar zuwa yajin aiki. Gwamnatin tarayya ta baiwa jami'o'i izinin dakatar da dukkan ɗalibin da aka same shi yana mu'amala da miyagun ƙwayoyi a wani yunƙuri na gwamnati da magance shaye-shaye a makarantu. Ya ce ba da izinin hakan yana ƙunshi ne a cikin wani tsari na hukumar da ke ƙoƙarin magance shaye-shaye na manyan makarantu, wanda ta ba da izinin duk wani ɗalibi sai an yi mai gwaji akan shan ƙwayoyi. A cikin tsarin an bayyana duk ɗalibin da aka same shi da laifin shan ƙwaya a lokacin gwajin, makarantar za ta cire sunansa a makarantar har sai an gama bincike akan lamarin. Haka kuma gwamnatin tarayya ta baiwa dukkanin manyan makarantu izinin da ya zama dole sai an gwada ɗalibi akan shan ƙwaya a dukkanin makarantun faɗin ƙasar nan. Hukumar da ke kula da buɗe ɗakunan shan magani, Pharmacists, ta kulle ɗakunan shan magani da shaguna 1,550 a jihar Nasarawa da Kaduna da kuma jihar Kano. An gudanar da aikin binciken ɗakunan shan maganin ne domin kawar da wuraren da ake buɗewa ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar nan. Kulle wuraren ya biyo bayan yadda ake samun ƙaruwar wuraren shan magani ne wanda ba su da lasisi da kuma yadda ake samun gurɓataccen magani a faɗin ƙasar. Hakan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo ƙarin rashin lafiya da kuma yawan samun yawan mutane suna mutuwa a ƙasar nan. Kamar yadda hukumar ta bayyana, ta ce an kulle ɗakunan shan maganin jihar Kaduna guda 598, a jihar Kano kuma an kulle guda 821, yayin da kuma aka kulle guda 131 a jihar Nasarawa. Hukumar ta ce ta gudanar da aikin ne akan ɗakunan shan magani da asibitocin da ake buɗewa ba bisa ƙa'ida ba, kuma wasu wuraren shan maganin da mutane da ba su cancanta ba suke buɗewa. Makamancin haka ma a jihar Kano an gudanar da bincike akan shaguna 1,140 a tsakanin ranar 27 zuwa 30 ga watan Afrilun da ya gabata, wanda suka hada da shaguna 114 da kuma wajen bada magani 869 a faɗin jihar. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labarun ta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. To madalla, barkanmu da dawo hutun rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Babbar kotu da ke Abuja ta fara gudanar da sauraron karar mutane shida da suka yi yunkurin hamɓarar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a lokacin da aka kira shaida na farko domin zuwa ya kare bayanan da wanda ake tuhuma ya yi. A lokacin sauraron karar an yi ƙoƙarin jin ta bakin wanda ake karar kafin daga bisani a saurari bayanan da wanda ake karar ya shigar, ko ya yi daidai da abin da shaidar ya faɗa. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta gargaɗi waɗanda suke bada shaidar da su yi ƙoƙarin yin bayanan su kamar yadda waɗanda ake tuhumar suka yi, domin kaucewa yin ƙarya ko kuma samun bambanci akan maganganun su. Bayan jin ta bakin shaidun wanda ake tuhumar, kotun ta ɗage sauraron ƙarar zuwa yau 13 ga watan Mayun shekarar 2026 domin ci gaba da shari'ar. Ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Kaduna ta bayyana shirinta na shiga yajin aiki nan da ƙarshen watan nan in har an kasa cika mata buƙatunta. Ɗaya daga cikin mamba na kwamitin yaɗa labarai na ƙungiyar, Usman Sadiq, ya bayyana haka a wani hira da aka yi da shi. Ya ce yawancin abubuwan da aka tattauna a zaman da suka yi da gwamnati har yanzu ta kasa cikawa. Ya ce har yanzu gwamnati ta kasa cika alkawarin da aka yi da ita da ƙungiyar a shekarar 2009. Sadiq ya ƙara da cewa babbar abin damuwa shine har yanzu gwamnati ta gaza biyan malaman kuɗaɗen arrears nasu da kuma biyan kuɗaɗen arrears na waɗanda aka ƙarawa girma. Ƙungiyar malamai ta ƙasa sun ƙi amincewa da maganar da gwamnatin tarayya ta yi na duk ɗalibin da yake son yin karatu a makarantar koyon malanta ba sai ya zauna zana jarabawar gwaji ta JAMB ba. Shugaban ƙungiyar malaman na ƙasa, Audu Amba, ya bayyana wa 'yan ƙungiyar haka a taron da aka gudanar na malamai da haɗin gwiwar ƙungiyar da take yi wa malaman Najeriya rijista Abuja. Ya ce ya kamata a riƙa samun mutanen da suka cancanta wanda za su je kwalejin ƙarin ilimi na ƙasa, inda ya ce ƙudurin da gwamnati ta yanke zai iya kawo koma baya ga harkar karantarwa a faɗin ƙasar nan. A nasa martanin, ministan ilimi Tunji Alausa, wanda ya samu wakilcin Iyabo Ali, ya ce kafin ka zama malami dole sai ka samu ingantaccen karantarwa.
Kuma ya bayyana cewa duk malamin yana buƙatar ya inganta harkar koyarwarsa wanda zai yi daidai da tsarin yadda ƙasashen duniya suke yi a yanzu. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, akalla fararen hula 50 aka kashe a wasu hare-hare da 'yan tawaye suka gudanar a kudancin ƙasar Congo. Kamar yadda wata majiya ta bayyana, ta ce hare-haren an gudanar da su ne a arewacin garin Kivu da Ituri, inda 'yan tawayen suka yi garkuwa da mutane da gudanar da sace-sace akan yawancin mazauna yankin. Haka kuma an bayyana tun a ranar Lahadin da ta gabata mayaƙan suka shiga ƙauyukan Makumo da Mabuwa. Haka kuma an bayyana tun ranar Lahadin da ta gabata mayaƙan suka shiga ƙauyukan Makumo da Mabuwa da ke yankin Mambasa da ke Ituri, inda suka kashe farar hula 15 da ƙona gidaje da dama. Haka ma an bayyana yawancin mazauna garin sun ɓace, har yanzu ba a san inda suke ba. A ɗayan ɓangaren kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta yi nasara akan yaƙin da take yi da ƙasar Iran cikin sauƙi nan ba da daɗewa ba. A fagen wasanni kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da Najeriya ta ɗauki nauyin ba da lambar yabo da karo 48 da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka take yi a duk shekara. Kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta fitar, ta ce amincewar ya biyo bayan ganawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka a taron da yake gudana a Nairobi da ke ƙasar Kenya. Kamar yadda NFF ta faɗa, ta tabbatar da cewa ba da lambar yabon karo na 48 za a gudanar da shi ne a cikin watan Oktoba wannan shekarar, wanda ake sa ran manyan 'yan wasan ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka za su halarci ƙasar nan. Za su halarci taron. Ba da lambar yabon yana ɗaya daga cikin shirin hukumar ƙwallon ƙafa take yi a duk shekara domin duba ba da lambar yabon yana ɗaya daga cikin shirin hukumar ƙwallon ƙafa da take yi a duk shekara domin duba 'yan ƙwallon da suke ƙoƙari a ƙungiyoyinsu. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa gwamnatin tarayya za ta biya bashin dala biliyan 11.6 na ayyuka a shekarar 2026. Gwamnati ta baiwa jami'o'i izinin dakatar da dukkanin ɗalibin da aka same shi yana mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Akalla 'yan ta'adda 300 aka kashe a sabbin hare-hare da aka gudanar a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. A labarin ƙasashen ƙetare kuwa, an kashe fararen hula 50 a wasu hare-hare da 'yan tawaye suka gudanar a kudancin ƙasar Congo. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace mana labaran, Tukur Muhammad Abdullahi, ni Fatima Ibrahim da na karanta ke cewa mu kasance lafiya.